Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararren channel ɗin namu mai suna G24 TV, wato G Novels 24 TV. Insha Allahu a yau muna ɗauke muku ne da wani shahararren labari da marubuciya Mira G ta rubuta, wanda ta masa laƙabi da suna Da Ni Ta Dace. Littafin Da Ni Ta Dace ya samu ƙawataccen rubutu daga wannan shahararriyar marubuciya. Marubuciyar ta fara ne da Bismillahirrahmanirrahim. Birnin Abuja. Cikin sauri take tafiya tsakiyar ranar da tsananin zafin ta ya sanya wasu fakewa a rumfuna. Tana ɗauke ne da robar ruwan fiye wata da take sayarwa a cikin tashar mota. Daga ganin yanayin suturarta da zubinta zai tabbatar wa mai ganin ta cewa a rashi da babu sun mata katutu a cikin rayuwar nan. Yadda kasancewar ta cikin yanayin tagayyara, amma hakan bai ɓoye sirrin kyau da ke damfare a fuskarta ba. Baƙa ce, amma bata yi duhu sosai ba. Tana da doguwar fuska da dara-daran idanu, wanda gashinsu yake taimaka musu gurin bayyana zallar kyau da suke da shi da haske. Hancinta madaidaici ne, bai yi dogo sosai ba, kuma ba za a ce mata mai guntun hanci ba. Gashin girarta a kwance shar da shi, kai ka ce zama ta yi wanzami ya kankare mata ya tsara mata daidai da zamani. Sai dai wannan ɗin tsarin sarkin sarki ne, wato sarkin wanzamai. Daga yadda take wannan sauri kamar za ta faɗi, za ka tabbatar akwai wani abu da yake da muhimmanci da ya sabbaba mata hakan. Fitowarta daga cikin tashar ya yi daidai da haihuwar mutumin kan babur. Garin hawa babur ɗin ne ya jefar da walet ɗinsa daga aljihunsa. A kan idanunta hakan ya faru, don haka ta ɗaga murya tana cewa, "Malam, ku tsaya, kayar da abinka, ku tsaya." Amma ba su ji ta ba, don har sun harba titi sun yi nisa. Ta isa ga walet ɗin ta ɗauka tana duddubawa. Ta buɗe ciki don ta duba ko ya bar wani abu mai muhimmanci da zai bayyanar da inda yake. Zaro idanu ta yi ganin dalolin Amurka a ciki. Ba ta san kuɗin wacce ƙasa ba ce, amma ta tabbatar da ba na Najeriya ba ce, kuma kuɗaɗe ne masu daraja. Sai wata farar takarda wacce a samanta da ta duba sai ta ga an rubuta appointment letter. Ta sake zaƙulo wani kati, kallon farko ta makatin ta fahimci ID card ne da wannan sunan da yake kai, Samir Hassan Gebe. Ta maimaita sunan a bakinta tana son tuno inda ta ji wannan suna. Kasancewar ƙwaƙwalwar talaka cike take da damuwoyi, sai bata tuno komai akan wannan suna ba. Ta maida dukkan abin da ta ciro cikin wallet ɗin a ranta tana cewa, zan je in sanarwa Abba ko lambar wayarsa a kira a gurin Kamisu mai shago, sai ya zo ya karɓi kayansa, don yanzu ina ba wa wani a nan zai hallaka komai. Kasancewar abin tsoro, haram na gudu ana bin sa da gudu. Kwance yake sambala kan kujera, ya yi rigingina, idanunsa suna kallon filin, hannayensa ya sanya ya tallafe kansa da su. Da dukkan alamu ya shiga duniyar tunani ne. Hakan ta sa duk maganar da ake masa bai ji ko ɗaya ba. Wacce take masa magana ta jijjiga shi ta ce, "Samir, ku yi lafiyar ka kuwa? Please ka rage tunani da yawa, za ka tsufa very soon." Ya kalle ta da idanunsa da suka yi ja, kamar zai ce wani abu, sai kuma ya yi shiru. Ya ɗauke kansa ya tashi ya bar mata gurin. Zuwa bedroom ɗinsa, ta bi bayansa da harara, ta ji matuƙar haushi share ta da ya yi. Ita fa wannan guy ɗin ba za ta iya da shi ba. Gaskiya ta gaji. Yaushe za ta yarda ta kashe rayuwarta cikin tarairayar wannan mai zuciyar dutsen kullum ba ci gaba? Ta ja tsaki ta tashi tana mita. Da sallama ta shigo gidan a gurguje, duk da duk ta haɗa zufa sharkaf irin ta masu tafiyar ƙafa. Umminta da take tankaɗen garin da za ta yi tuwo ta amsa sallamar ta da cewa, "Sannu Maryam, yanzun nan zancen ki nake a zuciyata, ashe ma kina tafe." Ta ajiye robar fiye watan ta zauna a kusa da umminta tana sauke numfashi ta ce, "Ummi, ai kin san yadda na damu da makarantar islamiyyar nan?
Ba zan taɓa yarda in makara ba balle fashi, musamman maganar gasar nan da ta sako kai. Ummi ta yi dariya ta ce, ai fa na san ki akan maganar karatun ki, musamman islamiyyar nan. Na ji ana sanarwa ɗazu a rediyo maganar tafiyar ku gasa. Allah dai ya baki sa'a, a kullum ina alfahari da ke Maryam. Maryam ta ji daɗin yaba mata da mahaifiyarta ta yi, tana murmushi ta ce, don Allah Ummi ki dinga min addu'a, Allah ya bani ta ɗaya. Maryam kenan, ai idan zan mance da yi miki addu'a to ko zan mance da ci da sha a rayuwata. Allah ya ƙara miki ilimi mai albarka, ya ci gaba da ɗaukaka ki a duk inda za ki shiga. Amin Ummi, ga ciniki, bari na yi wanka na tafi. Abincin ki fa? Bar shi sai na dawo, bana jin yunwa. Ashe ba za ki je ba kuwa, don ko ƙofar gida ba za ki fita ba sai kin ci abinci. Bata isa jayayya da Ummi ba saboda irin tarbiyyar da suka bata. Bayan sallar magariba Maryam tana zaune akan dardumar da ta yi sallah tana tilawar Alƙur'ani. Ummi da Abba suna sauraren ta, suna jin nutsuwa da shauƙin sauraren zazzaƙar muryarta. Ta daɗe tana tilawar sai da aka fara kiran sallar isha, sannan ta tsagaita ta rufe Alƙur'anin ta yi addu'o'i suka shafa tare da iyayenta. Maryam, ni ko na ma mance ban tambaye ki ba, cikin robar fiye wata na ga wata ƙaramar jaka. Na mance ban tambaye ki ba. Cikin robar fiye wata na ga wata ƙaramar jaka. Eh, na mance ne shaf Ummi, tsintarta ne ganin abubuwan ciki suna da matuƙar muhimmanci, shi yasa na zo da shi. Idan ya so sai Abba ya kira lambar wayar mai wallet ɗin ya zo ya karɓi kayansa. Abba ya saka baki da cewa, yau ma haka ranar kika zo da wayar tsintuwa kika sa ni kiran mai ita. Ki min wulaƙanci. Abba, cewar da yayi baya so shine wulaƙanci? Wulaƙanci ne mana, kin manta cewa idan bana buƙatar wayar in jefar? Ya kashe wayar da na sake kira kuma ya ce kar in sake kiran lambar, bai son hayaniya da yawan maganganun da ba su da amfani. Ku ji sakarai fa. Maryam da Ummi suka yi dariya. Ummi ta ce, wancan ya wuce ai, wannan daban ne, insha Allah idan ka kira zai maka magana mai nagarta. Eh Abba, na san ma yanzu haka ya shiga tashin hankali rashin wallet ɗin. Ga tarin dukiya, ga su appointment letter da ID card da voters card ma da takardar visa. Da gaske Ummi? Ni kuwa ban lura ba. Ina zaki lura, hankalinki yana islamiyya. Abba ya karɓi wallet ya duba lambar ya kira, ba a ɗaga ba, ya dinga nanata kiran amma ba a ɗaga ba. Nan dai ya fara bambami akan wulaƙancin da yake ganin an sake masa. Ya ɗora alhakin hakan akan Maryam da take tsinto abubuwan da sanadiyyarsu ake wulaƙanta shi, ya kuma ja mata kunne ya ce kar ta sake tsinto wani abu ta shigo masa da shi. Sannan ya ɗauko wayar ya haɗa da wallet ɗin ya ce ta je ta ajiye a inda ya tsinta. Maryam ta tattara su jiki a mace, gaskiyar magana ba za ta jefar da abubuwa masu muhimmanci haka ba. Za ta yi ta adana su har zuwa lokacin da za ta samo mafita akan yadda ya dace ta yi da su. Komai aka saka wa lokaci zai zo da izinin Allah. Yau ce ranar da za a gudanar da gasar Alƙur'ani mai girma da gidan rediyo da TV na Excellent ta shirya, wanda mamallakin gidan rediyo da TV na Excellent ya shirya, wato Injiniya Hassan Gibi. Za a fara gudanar da gasar ƙarfe 9 na safe ne, don haka gurin ya fara karɓar baƙi tun 8 a.m. Ɗalibai da malamai wakilan kowace makaranta sun hallara kaf ɗinsu tun 8:30. Manyan baƙi kawai ake jira su gama hallara a fara gudanar da gasar. A daidai lokacin da aka ambata, cikin barci ya ji tsowon wayarsa, ya farka cikin yanayin barci ya ɗaga wayar. Ganin mahaifinsa ke kira. Samir, Injiniya Hassan Gebi ya kira shi. Na'am. Ka yi maza ka shirya ka je Excellent TV. Za ka wakilce ni a gurin gasar da ake gudanarwa na Alƙur'ani. Yanayi ba zai bar jirginmu ya taso ba. Da ni ya kamata in halarci taron. Amma insha Allah tunda ba yau za a gama ba, gobe sai in je idan na dawo. Okay. Ya ce tare da katse wayar ya jefar. Guntun tsaki ya ja sannan ya tashi ya shige bathroom. Ya tsana zuwa taro amma kullum shi ake turawa maimakon a tura Amir. Wayar da abban ta mayar mata na tsuntuwa ta zo da shi gurin taron a sirrance don su yi hotuna da abokan karatunta.
Ta yi hotuna da dama, sannan ta koma gefe tana tilawarta kafin a fara gudanar da gasar. Yaran Mike da ta ji ya sa ta tashi da sauri za ta koma cikin ɗalibai 'yan uwanta. Bata san ta yaya tsautsayin ya faru ba, ji tayi kawai ta ci karo da mutum. Saboda tsorata da ta yi, ta jefar da wayar hannunta, shi ma wanda ta buge shi wayar hannunsa ta faɗo ƙasa. Haɗa hannun da suka yi sai da hantar cikinta, haɗa idanun da suka yi sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda mugun kallon da ya jefa mata. Jiki na rawa ta sunkuya ta saɓi waya ta ruga da gudu ba tare da ta ba da haƙuri ba. Shi ma cikin fushi ya ɗauki waya ya bar gurin ba tare da ya lura da cewa wayar ba tashi ba ce. Dan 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 dan. An yi ta fafatawa tsakanin ɗalibai mahaddata Alƙur'ani a wannan guri tsawon wuni guda. Sallah da cin abinci yake tashin su, da an kammala kuwa sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Duk da cewa zuciyarsa tana karɓar saƙon abin yadda ya kamata, amma ya matuƙar gajiya da takura saboda daɗewar da aka yi. Bai damu da rashin kira ko ɗaya da bai shigo wayarsa ba, kamar yadda shi ma bai buƙaci ya kira kowa a waya ba. Daman shi a ɗabi'arsa, idan ba mutum ba ne ya ra'ayi ya kira shi, zai iya wuni bai kira kowa ba, sai dai akan harƙallar business. Ko hakan ne ma yawanci an fi kiransa. A wasu lokuta amma ɗaukar wayar takan zama aiki a gare shi, domin shi mutum ne da bai son hayaniya da yawan surutu. Ya sha ƙyale kiran da aka masa a lokacin da baya mood ɗin ɗaga wayar, komai muhimmancin kiran. A taƙaice dai, sau ɗaya idan ya ɗaga wayar mutum a kira 10 da aka masa, ya kamata ya zama abin alfahari ga wanda aka masa kiran ga wanda aka amsa kiran nasa. Lallai. Bayan kammala musabaƙar wannan rana, kai tsaye hotel ya je ya kama ɗaki, baya son a dame shi kamar yadda aka yi ta damunsa da gaisuwa da surutu a gurin musabaƙar. So yake ya kulle wayarsa ma gaba ɗaya. Yana shiga ɗakin hotel ɗin ya ajiye jakar laptop ɗinsa ya wuce toilet. Bayan kimanin mintuna 30 ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Komai bai tsaya shafawa ba, ya kwanta da baya akan gadon yana mai lumshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya. Ciyar jin daɗin yanayin. Ko minti 10 bai kai ba aka fara kiraye-kirayen sallar magrib. Ya buɗe idanunsa tare da tashi a hankali. Rigarsa ya zura ya saka wando, bai ɗora babbar riga da hula ba, ya je ya ɗauro alwala ya fice. Sai da aka yi sallar isha sannan ya dawo ɗakin ya kira ma'aikata da wayar hotel ɗin ya yi oda abincin da zai ci. Rabonsa da cin abinci tun jiya, ko da safe bai yi wani breakfast ba, dabino guda 7 ya ci. Ɗora dabino guda 7 ya ci ya ɗora da ruwan faro. Tun kafin ya je masallaci yake jin tsuwar wayarsa da take cikin briefcase, amma ya share ta. Shigowarsa yanzu ma ringing ya samu take, an yi kira ya fi 5 bayan shigowarsa. Bai da ko niyyar ɗagawa, da ya ji wayar za ta dame shi sai ya janyo jakar cike da takaici ya zuge zip tare da ciro wayar. Kallon farko da ya mata ya fahimci ba wayarsa ba ce. Da mamaki fuskarsa ya bi lambar da ta kira wayar, sai ya ga lambar shi ce. Yana cikin mamakin hakan sai abin da ya faru ya dawo masa. Ya ɗan ja tsaki zai jifa da wayar, sai ga saƙo ya shigo. Kamar zai share saƙon ma sai wata zuciyar ta rinjaye shi. Ya buɗe saƙon yana bin sa da idanu. "Assalamu alaikum, bawan Allah, wayar ba tawa bace, don Allah ka dawo min da ita, gobe ka karɓi taka." Ya ja tsaki zai cillar da ita, sai ya sake dakatawa, idanunsa akan wayar yana nazarin ta. Mamaki ya kama shi sosai. Sai yanzu ya lura da wayar da take hannunsa ma tashi ce. Wayar ta faɗi ne a ranar da suka je gaisuwar rasuwar Malam Zubairu, mahaifin Malam Dad ɗinsa. Ya tuna kiransa da aka yi a waya akan ya je ya karɓa. Wani tsakin ya sake ja ya cilla wayar kan bed, ya fito da laptop ɗin yana ƙoƙarin buɗe ta akan aka knocking door. Ba tare da ya kalli ƙofan ba ya ce, "Yes, come in." Cikin ƙasaitacciyar murya ma'aikacin hotel ɗin ne ya kawo masa abincin da ya yi oda ya ce, "Good evening, sir." Bai kalle shi ba ya ce, "Evening." Ya ajiye masa abincin ya juya. Iyakar jin haushi Maryam ta ja shi matuƙa, ta kunu sosai saboda wulaƙancin da mutumin ya mata. Ta so a ce yana gabanta da sai ta fyace shi, amma ta bar wa ranta cewa gobe za ta.
Kurkure shi a gurin musabaƙa. Yadda ta ga ana girmama shi, zai kasance babban baƙo ne da dole ya sake dawowa a gobe. Ko da wasa bata yi taɗin da iyayenta ba, don ta san sai abbanta ya kusan dukanta tunda ya ja mata kunne kan cewa ta je ta zubar da dukkan abubuwan da ta tsinto. Washe gari a wurin musabaƙar nan ta yi ta baza idanu ko za ta gan shi, amma babu shi, babu alamar shi. Ta yi ta kiran layi sau ba adadi, amma kamar dai jiya ba a ɗaga ba. Ta shiga ta yi fam, ta ɗaga kunamar ta saura ƙiris ta saki harbi. Ta cikin ƙawayenta ana sauraron karatu, amma ita hankalinta baya gurin kwata-kwata. So take ta yi masifar har sai ta ƙoshi, amma ba hali. Ana gab da tashi ta ji wayanta tana tsuwa, ta yi saurin kallon sikirin, lambar wayar tsuntuwar ce. Ta yi saurin ɗaga kiran ta kai kunnenta tare da ficewa daga ɗakin taron. Wai kai da me kake taƙama ne? Don wulaƙanci da rashin sanin ciwon kai sai a yi ta kiran ka ka ƙi ɗagawa? Ai wannan rashin mutunci ne da rashin sanin darajar ɗan adam. Ka ban wayata na ce. Mummunan ɓacin rai ne ya shige shi, ya rintsa idanu yayin da jijiyoyin kansa suka tashi. Rai a ɓace ya ce, na lura baki da hankali, ga alamu ma ke ɓarauniya ce. Idan ba haka ba, ta yaya kika samu damar tsintar wayoyina? Ko ke kaɗai ce a duniya ɓarauniya? Ki haɗa su ki riƙe, ko zai miki maganin raɗaɗin talauci da yake damun ki. Ni Samir Hassan Gebi na fi ƙarfin bin bayan wata tsuntuwar ki, sha sha sha. Ya katse wayar, gaban ƙirjinta ya buga dam. Da farko haushi ta ji, so take ya sarara ta masa wankan omo, amma sunansa da ya ambata ya girgiza ta. Ta bi wayar da kallo, a zuciyarta tana cewa, me yake faruwa? Na tsinci wayarsa, na tsinci wallet ɗinsa, na sake canza wayar farko da ta biyu. Me ke faruwa da ni? Dole ya kira ni ɓarauniya. Me yasa to? Sallama aka mata, ta mayar da dubanta kan mai sallama, jiki a mace ta amsa. Ya ciro waya daga cikin aljihunsa ya miƙa mata yana cewa, saƙonki daga Yallaɓai Gebi. Tsayawa tayi tana kallon sa. Bawa Allah, dan Allah ki karɓa, wallahi idan baki karɓa ba a bakin aiki na ne, ki taimake ni please. Ta rasa mafita sai ta miƙa hannu ta karɓi wayar, ya rusuna yana mata godiya sannan ya tafi. Tsawon kwanaki 3 aka yi ana gudanar da gasar. A rana ta huɗu kuma za a raba kyaututtuka ga ɗaliban da suka fafata, wanda shi kanshi mai gidan TV shi zai ba da kyaututtuka da hannunsa, yayin da babban ɗansa Samir zai kira sunayen ɗalibai. To fa masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan zazzafan ƙawataccen labarin namu. Kuma ku ci gaba da mana subscribe, kuna ci gaba da kallon dukkan abin da muka ɗora, tare da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan labaranmu da zarar mun ɗaura. Masalam,